Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiya wannan makaranta tamu mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah yau za mu ci gaba da karatunmu akan hukunce-hukuncen azumi. Wannan shine darasinmu na bakwai da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. A yau darasinmu za mu ga mutum 12 da aka ba su lasisi ko aka ba su damar su ajiye azumi daga baya su rama. ‘Yan uwa, idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tasha tamu ta Alfasaha, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ta yadda bidiyo na gaba insha Allah da zarar mun ɗora za a sanar da kai kuma zai same ka insha Allah. ‘Yan uwa, yau insha Allah bidiyon mu zai karanta su da mu ne, ma'ana mutum 12 da aka ba su damar su ajiye azumi daga baya su rama ko su ciyar. A cikin wannan mutum 12 akwai wanda dole ramawa ce za su yi, akwai wanda kuma ciyarwa ce za su yi, akwai wanda kuma in sun ga dama su rama, in sun ga dama wato su ciyar. An gane ko? Ku biyo mu domin ganin irin wannan mutane guda 12 da aka ba su dama insha Allah. A ‘yan uwa, mutum na farko da aka ba shi damar, ma'ana ko aka ba ta damar ta ajiye azumi daga baya ta rama, shine mace mai jinin al'ada. Duk macen da take cikin jinin al'ada, matuƙar jinin al'ada ya zo miki, to shikenan an baki lasisi ki ajiye azumi. Bayan kin gama jini, kin yi wanka, kin tsarkaka, sai ki ci gaba da azumi. Bayan Ramadan sai ki rama adadin kwanakan da aka baki, sai ki rama, ba sai ki ciyar ba, sai ki rama adadin kwanakan da kika sha baki azumi ba. Da haka mutum na farko shine mace mai jinin al'ada. Matukar jini ya zo miki ko tsakiyar rana ne, to kawai ki ajiye azumi. Ranar azumin nan na nan babu shi, kawai sai daga baki lissawa iya adadin kwanakan da kina cikin jinin al'ada, sai kira masu. Sannan mutum na biyu shine mace mai jinin haihuwa, ma'ana wato ainihin jinin biki. Duk macen da jinin biki ya zo mata gurin haihuwa, ma'ana ta naƙuda ta kama ta a cikin Ramadan, ta aihu, ta yi jinin biki ko jinin nifasi ko jinin haihuwa, to ita azumi an ba ta damar ta aje, daga baya wato ainihin sai ta rama wato azumin da ta sha na iya kwanakan da ta sha. Sannan mutum na uku shine matafi mai yin bulaguro. Tafiya ta kama ka, malamai sun ce with condition ɗin tahiyar ne ya zama tafiya ce ta halak, ba ta saba Allah ba, to an baka dama, an baka lasisin ka ajiye azumi. Wato za ka yi bulaguro, an baka damar ka ajiye azumi. A nan gurin shi mai bulaguro ba wai dole ne kawai ya ajiye ba, a'a, wannan yana da zaɓi. In ya ga dama ya ajiye ne, wannan rukhsa ce, ma'ana wani falala ce. In kuma ya ga zai yana iya azumin shi, domin an samu a zamanin manzo sallallahu alaihi wasu sahabbai za a yi balaguro suka ɗauki azumi, wasu kuma mai suka sha. Har ma wanda suka sha azumin ba su azumin suka yi ta yi wa wato masu azumin hidima, suna ba su watsa musu ruwa, suna musu ruhuna. Har manzo Allah ya cewa zahabal mufattiruna bil ujur, ma'ana gandaye wanda ba su ɗau azumi ba sun tafi da ladan masu azumin. So kaga a shekara cikin balaguro an baka damar ka ajiye azumi, daga baya sai ka rama iya adadin kwanakan da ka sha lokacin da kai cikin wannan balaguro. Mutum na wuri shine marar lafiya, wato mutumin da yake da wata cuta wadda wannan cutar din ba zai iya azumi ba. Misali, kana da wata ilsar wadda wannan ilsar idan kai azumi wallahi kana shiga halin kakanika yi, to kai ma an baka damar mato ka ajiye, daga bayan ka samu lafiya. In kuma rashin lafiya ya zama to ba wanda ake tunanin za a samu lafiya bace ba cikin watanni ko kwanakai, to kawai daga baya sai ka ciyar, wato ainihin ba sai ka rama ba. Amma ya zama to cuta ce wadda ilsar ce, za ka nemi magani a hankali ka samu lafiya, wannan sai ka rama. Ko kuma wata cuta ce ta wato kana cikin paludism ko kana cutar malaria ko ta cuta wadda ya zamanto idan kai azumi ba za ka iya ba, to an baka lasisin, daga baya idan ka warke wato ainihin sai ka rama iya adadin kwanakan da ka sha lokacin da baka da wato ainihin lafiya. Mutum na biyar shine mace mai shayarwa. Mace mai shayarwa ita ma an bata damar wato ta ajiye azumi, ta ciyar ko ta rama. An bata azumin ta ajiye azumi wato iya kwanakin da ta shayarwa, ko kuma azumin gaba ɗaya ma ne ya kama ta ajiye, ba laifi ban, daga baya sai ta rama ko kuma wato ainihin ta ciyar. Sannan mutum na ainihin na shidda da aka bashi lasisi shi ma ya ajiye azumi daga baya wato ainihin ya rama ko ya ciyar shine mace mai ciki. Mace mai ciki an ba ta dama ita ma wato ainihin ta ajiye azumi, daga baya ta rama ko kuma ta ciyar. An gane ko? Sannan mutum na bakwai shine tsofo ko tsohuwa. Duk mutumin da ya zamanto ya tsufa ko wanda take ganin ta tsufa inna ba ta iyawa ko Alhaji baya iyawa ya tsufa, to shi ma an ba shi dama ya ajiye azumi, shi kuma kawai ciyarwa zai yi, ba rama zai ba, kawai zai ciyar ne, tsofo kenan. Sannan mutum na takwas aka ba shi lasisin wato ainihin a ya ajiye azumi shi ma ya ciyar shine mai larurar yunwa. Akwai wani daga cikin mutane wanda shi kawai larurar yunwa ne, ba zai iya awa ɗaya bai ci abinci ba, wallahi in dai sai ya shiga matsala, dole duk motsi kaɗan ilfo ke ci abinci. To mai lura wannan yawa wanda idan bai ci ba abincin na iya sawa ya shiga wani irin yanayi wanda zai iya galabaita ko kuma wani da zai iya cutar da kanshi.
To wannan mai larura ta yunwa, a gane, mai larurar yunwa, wannan motsi kaɗan sai ya ji yunwa, ba zai iya awanni misali irin Nijar da Najeriya ba, muna azumi awa 13, 15, 17, ba zai iya ba. To shi ma an ba shi damar wato ainihin ya ajiye azumi, wato ainihin ya ciyar. Mutum na wato ainihin tara da aka ba shi damar shi ma ya ajiye azumi ya ciyar shine mai larurar ƙishirwa. Akwai wanda wallahi bai iya minti 30 sai ya sha ruwa. Idan kuwa ya ji bai sha ruwa ba, yana iya shiga cikin halin ƙaƙani kai, ko ya iya rayuwar ta shiga cikin tangarɗa, ko kuma zai iya wahala sosai. To shi ma wannan mai larura ta ƙishirwa, larurar ƙishi ake ce musu. To wannan shi ma an ba shi damar ya ajiye azumi, wato ainihin kawai ya ciyar. Sannan mutum na 10 shine yaro wanda bai balaga ba, wanda bai kai tamyiz ba. Ku tuna cewa sharaɗin azumi akwai tamyiz, balaga. Yaro bai balaga ba, shi ma kawai zai ajiye azumin shi ne. Amma ba laifi ba ne dan ka tada yaranka su yi azumi, in sun kasa sai su ajiye, wato saboda su taso su iya azumi. Wannan ba laifi ba ne, amma yaro ba dole ba ne a tada shi azumi. An gane ko? An ba shi lasisi shi ma ya ajiye. Sannan mutum na 11 da aka ba da dama ya ajiye azumi, wato kar ya yi daga baya idan hankali ne, wato shine mahaukaci, mutum da ba shi da lafiya. Shi wannan ba zai iya azumi ba, shi ma wato zai iya ajiye azumin shi, ba sai yayi ba. Wato ainihin daga baya ya samu hankalin, hankalin ya dawo, sai rama. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan mutum na 12 da aka bashi lasisin wato ainihin ya ajiye azumi daga baya ya rama shine mai farfadiya, wanda zai yi farfadiyar da za ta kai awanni bai taso ba. Ka gane ko? Ko yayi doguwar suma, ya awanni bai taso ba. Wannan shi ma bashi ladan ya ajiye azumi, daga baya wato ainihin sai ya rama wannan adadin kwanakan da ya sha, ko kuma kwanakin da yana farfadiya, ko kwanakin da ya suma bai taso ba, sai ya rama kwanakan nan wato ainihin da ya sha na cikin Ramadan. Wannan su ne ire-iren mutane guda 12 da aka ba su lasisi, aka ba su damar su ajiye azumi. To ashe ga idan kai baka cikin wannan mutanen, ashe baya nufin cewa an baka damar ka ajiye azumi dole zaman to kana cikin wannan mutane guda 12. Wannan su ne a cikin musulunci aka ba su dama, aka ba su lasisi su ajiye azumi, daga bayan su rama ko su ciyar. Wannan bidiyo dan uwa idan ya burge ka, insha Allah kai mana like, kai share shi, mana ka yada zuwa ga yan uwa sauran group group su ma su amfana insha Allah, domin mu yi tare a cikin lada insha Allah. Nagode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.